Lillahi wa inna ilaihi. Wannan yarinya tana neman ta ɗaga mana hankali, ko ce ta ma ɗaga mana hankali, ta tona mana asiri.
To kai ne da cikin a jikinka?
Mahmud, ka yi haƙuri.
Kai, karin ƙara jin wannan magana daga bakinka.
Kana so ka ce ba zan ƙara haihuwa ba kenan?
Mu da ba ke kika haife ni ba.
Shi wannan yaron menene matsayinsa a wannan gidan?
A'a fa, banda zaƙewa.
Ki buɗe baki ki mana magana. Ki gaya mana gaskiyan abin da ke faruwa.
Asiya, kin san me ke cewa kuwa?
Ku yi haƙuri.
Ko ma menene yake ɓoye shi, fito ki gaya mana menene.
Za ka iya tafiya. Idan kuma na gudu da ciki, sai in ga yadda za ka.
Ta gudu?
Wace ce kake cewa ta gudu?
Wani abu ne yake faruwa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. Dakta, kadda ka ce min matata ta rasu.
To yanzu ya za a yi?
To buƙata ta dai gata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maryam, haba, Maryam, ina zaki je?
Gidanmu zan je domin na sanar da iyayena halin da nake ciki. Na ga kai baka da niyyar sanar da naka iyaye.
Ina so idan na haifa wanda ke ciki na, in ci gaba da zama a matsayin ma'aurata a gidan nan.
Dan Allah dan Annabi ya ishe ni haka. Haba, ki rabu da ni mana, da me zan ji? Da me zan ji? Da me zan ji?